Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da Amerika da sauran ƙasashe. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da mu kawo muku wannan shiri a nan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa tare da wata babbar baƙuwanmu wadda ake kira da Hajiya Magajiya, wadda take a nan cikin Ɗan Ɗagoro a tarayyar Najeriya a cikin jihar Katsina. To Hajiya, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka dai, alhamdulillah.
To Hajiya Magajiya ita ce shugabar ƙungiyar tallafawa mata musulmai da marayu musamman a wannan nahiya ta Najeriya, wadda ƙungiyar take a cikin garin Ɗan Ɗagoro a cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa da ke cikin jihar Katsina, wadda suke gudanar da tallafawa marayu musamman a ko'ina suke a wannan nahiya. To a gurguje Hajiya, za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin ita kanta wannan ƙungiya da kuka kafa.
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu abada wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Wannan ƙungiya dai ta IMWON, ƙungiyar tallafawa mata musulmai da marayu ta Najeriya, reshen ƙaramar hukumar Ɓatagarawa a cikin jihar Katsina, an kafa ta a shekara ta 2017. Wannan ƙungiya wanda suka kafa ta, sun kafa ta ne domin neman yardar Allah. Suna neman menene za su yi ma rayuwarsu gata, don sun san wannan duniya ba mazauna ba ce ba, saboda temporary life ce. Shine suka haɗu suka cewa shin me za su iya yi wanda za su samu permanent life ɗinsu a gobe kiyama. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Dan dukiya ba ta amfani kuma ɗiya ba ta amfani sai wanda ya zo da zuciya tsarkaka da wani aiki na gari. Wannan shine makasudin kafa wannan ƙungiya, wanda lokacin ma kamun su shiga ƙungiya suna taimakon ne, saboda a lokacin an gaya masa ma akwai wanda ya rasu babu likafani, babu inda zai samu bashi. Wannan abu ya taɓa masa zuciya. Suka fara haɗa kuɗi suna sayan likafani da kayan wankan gawa suna kaiwa masallatai. Daga nan suna tallafa ma, aka ce akwai wani bawan Allah da yara an kore shi gidan haya da mata biyu da 'ya'ya cikin sanyi, suka yi mashi rufi. A gurguje dai wannan ƙungiya dai makasudin taruwar haɗuwarta da kuma inganta ta dan ai wani aiki na alkhairi, shi yasa har suka ga wa ya kamata a taimaka mawa.
A taimaki marayu. Idan an taimaka ma maraya, ba ƙaramin nasara ba ne ba a duniya da lahira. A nan duniya za a samu sauƙin rayuwa, al'umma za su samu zama lafiya, domin za a samu nagartattar al'umma. Irin rayuwar da muke ciki yanzu, mutane suna cikin yanayi. Idan ya kasance cewa ana taimakekeniya da tausayawa, shi zai sa al'umma su girmama juna kuma a zauna lafiya. Musamman maraya bai da mahaifi, a rage mashi wannan raɗaɗin, a jawo shi a jiki, a taimake shi, ilimin rayuwar shi da tarbiyyar shi, an taimaka ma uwai. Mu mata, arrijal qawwamuna 'ala nisa. Don haka idan aka ce ba magidancin nan, duk ba mai gida, ba iyayen baban yaro, duk ƙoƙarin uwa to sai ta samu nakasu. To da haka ne muka fara wannan ƙungiya, muka jawo marayu waɗanda ba su karatu a cikin Ɗan Dagora kaɗai, ba su zuwa islamiyya, kuma sannan iyayensu mata ba su da ƙarfi, sai da muka samu guda 200 da wani abu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Da muka zo muka zauna, muka a sami gidan haya, muka buɗe musu gidan haya, muna biyan 120,000 sanda aka fara. Kusan waɗanda suka tallafa mu wannan tafiya ta tafi, ba za mu taɓa mantawa da su ba, su ne advisors ɗinmu. Daga ciki dole in haɗu da Badiya. She is the first person da ta jawo mu, sai ta ba mu naira 40,000. Muka zo muka fara siyan hatsi, muka je muna rarrabawa a ƙauyuka, marayu kaɗai kuma wanda ba su da hali. Wallahi abin tashin hankali, abin da ya ƙara shajja'a mu da ƙara mana ƙwarin gwiwa, da muka je wani ƙauye muka tattara su, muka ba su tiya ɗaya ɗaya ta gero, muka ce amma za mu yi masu nasiha da tunatarwa don yadda za su riƙe wa'annan marayu. Suka ce wallahi ba shi suke ba, dama ba su da abin da za su ci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawai bari su je su sa daka, su daka wannan su ba wa 'ya'yansu. Nan suka tai suka ban mu. Wannan abu ya tada mu hankali. Muka taho bisa hanya muka ce in Allah ya so ya yarda, kamun shekara mai zuwa sai mun ba da buhu 10. Cikin ƙaddarar ikon Allah, kamun shekara mai zuwa mun samu buhu 25 wanda muka raba wa marayu.
Allahu akbar.
Mun samu turame sama da turmi 100 muka raba wa mutane. Kuma wannan ƙungiya tana tafiya ta monthly contribution, da duk wanda ya shiga ƙungiya zai ba da kuɗi.
Wato duk wata akwai wata gudunmawa da mutum ke ba da.
Duk wata zai bada wani abu. Yawwa, akwai, in dai kana cikin ƙungiya, members ne. Amma su advisors ɗinmu za su iya ba mu duk sanda suka ga suke da lokaci, ko kuma sanda Allah ya ba su ikon su taimaka, da kuma duk wani bawan Allah da ya san wannan ƙungiya zai iya taimakawa. Kuma wannan ƙungiya ba nan ta tsaya ba. A ƙarƙashin wannan ƙungiya, cikin wannan shekaru 6 da aka fata, an gina masallacin Juma'a a garin 'Yan Naira, an gina islamiyoyi guda biyu a garin Tsuntsuwa da garin Unguwar Lima, an gina rijiyoyi guda 10 a ƙarƙashin wannan ƙungiya wanda aka samu ruwa. An kuma gina wasu ba a samu ruwa ba. An kuma gyara wasu rijiyoyin kwakware. Sannan kuma muna koya wa mata sana'a domin su samu abin dogaro da kai, domin idan mace ba ta da abin da za ta dogara da shi a wannan rayuwar, to tarbiyyar 'ya'yanta ma ba ta da lokacin da za ta yi ta yadda ya dace. Saboda hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam, alfaridatu ba'da alfarida albai'u. Farilla bayan mutum ya ibada, ya nemi na kanshi. Domin akwai hadisin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum ya je ya rinka roƙon a bashi abu, to kamar yana an san garwashin wutar gidan jahannama ne. To don haka duk inda muka shiga muna jawo hankalin mata su nemi na kansu. Muna koya sana'o'i a ƙarƙashin wannan ƙungiya, sai dai abu yana shan ƙarfin mu saboda ba mu da ƙarfi yanzu sosai. Dole muka tsaye da wannan koya sana'o'i. Da suna ta wa ɗinki, saƙa, takalma, jukkuna. Idan aka ce abu na ɗan koyo ne, to dole sai an aje kuɗi, saboda zai yi wani abin sai dai ya lalace, saboda sannan yake koyo, ba wai sai da shi za a yi ba. To wannan yana ɗaya daga cikin wannan a taƙaice wannan ƙungiya abubuwan da take ciki. A halin yanzu ana gina makarantar marayu ta Babanan Side. Akwai Alhaji Shamsu Dahir Ɗan Dagoro, Allah ya saka mashi da alkhairi. Yana ɗaya daga cikin advisors ɗinmu wanda kuma kullum hankalin shi na ga wannan ƙungiya. Lokacin da muke hidin matsalolin da suka fi damun mu a ƙungiya, muna cewa akwai magana ba mu da permanent site saboda halin rayuwa. In mu ne yau, ba mu ne gobe ba. Saboda haka ya ce in Allah ya yarda yau sai secondly kuma ba mu da abin hawa. Muna samun matsalar abin hawa idan za mu shiga cikin ƙauyuka ko wurare. Yanzu kwanan nan Ƙauyuka duk muna shiga ƙauyuka inda babu islamiyya, mu buɗe masu islamiyya.
Wato har ƙauyuka kuna shiga?
A yanzu ma mun buɗe islamiyoyi guda biyar wanda kyauta ne karatun su. Da wanda bai taɓa karatu da ka ce ba da naira 10, sai ga ai ka ɗora mashi wata ɗawainiya. Da haka duk inda muka buɗe kyauta ne karatun su. Mun buɗe islamiyoyi a ƙauyuka, a Samawa, a Tsuntsuwa, a Kabakawa, a Unguwar Lima, a 'Yan Naira. Sannan mun buɗe makarantar marayu ga tana nan, ga ta nan wanda muke a cikinta, kuma shine office ɗinmu.
Kuma ana koya yaƙi da jahilci ga mata a ranar Alhamis da Juma'a.
Masha Allah.
Su kuma sauran ranakun duka ana yi marayun nan karatu su bakwai a sati.
Allahu akbar.
To Alhaji Shamsu lokacin da ya ji matsaloli ya ce cikin matsalolin nan guda biyu, ta abin hawa ko wurin zama, insha Allah zai mamu ƙoƙarin ɗaya. Cikin ikon Allah, 1st October 221 ya kira mu ya ce mu ga hili. Da ƙarfin ikon Allah, mun san ba mu da ƙarfi sai ƙarfin ikon Allah, amma a halin yanzu har an fara rabta.
Ikon Allah.
Amma an mama estimating kuɗi aƙalla za a samu kusan miliyan 4 wanda za su yi da wannan gini, kuma gaskiya ba mu da halin su. Amma muna nema wurin Allah subhanahu wataala mai kowa mai komi. Akwai bayan Allah nagartattu masu neman aljanna, kamar Allah ya san ba mu da wani guri wanda muna neman Allah ya yarda da mu, su ma haka Allah ya kawo su shiga cikin wannan tafiya.
To Hajiya Magajiya, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. To Hajiya, za mu so mu ji baya ga waɗanda suke tallafa ma wannan ƙungiya ko gidauniya. Kun taɓa rubuta wani abu ko takarda ya zuwa ga gwamnati ta tallafa muku? Ko ba ku taɓa samun taimako ba a hannun gwamnati?
To gaskiya alhamdulillah, dama tun da muka fi wannan ƙungiya muka ce mu ba mu neman kowa ya taimaka mu sai ma ƙungiya ta shekara guda za a san da mu. Amma san abin da ake ciki ba ma mu abin da muke nema wurin Allah subhanahu wataala a samu mutane su yawaita irin wannan ƙungiyoyin da masu tallafawa dan a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Duk wanda ka taimaka ka tausaya, muna gani ga yaran suna cewa su ma so suke su girma su taimaki wasu.
Ikon Allah.
Saboda haka da muka shekara muka yi program na shekara guda, muka ce mu ga ma me muka yi daidai, me muka yi na kuskure. To daga nan bayan Allah suka fara sanin abin da ma muke ciki.
Ikon Allah.
To amma har yanzu gaskiya mu akwai wani plan ɗinmu, wani mafalki na muke roƙon Allah ya sa ya zama gaskiya.
To amin.
Mu burin mu a samu secondary school ta marayu wanda komai nasu kyauta ne.
Allahu akbar.
A ba su abinci kyauta, a yi masu uniform da komai na makaranta, sannan za su gama secondary school, to sannan za a ba su certificate uku. A yanzu haka suna musabaka a wannan islamiyya har da Alƙur'ani. Dan yaro in yana da Ƙur'ani, yana da har da, za ka ga abubuwan shi za su tafi masu kyau da izinin Allah.
Gaskiya ne.
Matsayin mu na musulmai. To muna son sanda za su gama secondary school a ba su certificate sun harrace Alƙur'ani mai girma.
Ikon.
Wannan shine babban burin mu.
Na'am.
Na biyu, a ba su certificate sun koyi sana'o'in da za su dogara da kansu.
Na'am.
Dan a yanzu ba za mu ta dogara kan gwamnati ba. Saboda yanayin yadda rayuwa take, al'umma ta yi yawa.
Na'am.
Gwamnati abubuwa sun mata yawa. To muna son su ma su iya sana'o'i daban-daban. Na uku, yanzu haka akwai hilin da muka yi ciniki kusan shekara guda. Mutumin yana ta matsa mu cewa miliyan 3 muka yi cinikin.
Na'am.
Amma saboda mun san ba mu iya, mun rubuta takarda muka kai karamar hukuma su tallafa mana.
Na'am.
Amma sun ce mu saurare saboda gaskiya yanzu gwamnati na cikin yanayi na abubuwa sun sha karfinta.
Na'am.
Wannan shine neman taimako da muka yi a gwamnati, kuma muna saurare, ba mu san abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi ba a cikin wannan takarda da muka rubuta.
To masha Allah. To Hajiya, za mu so mu ji tsarin wannan ita gidauniya. Za ki iya tuna marayu nawa ke akwai a ƙarƙashin wannan gidauniya?
Kamar yadda na faɗa a baya, marayu sama da 200 muka ɗauka.
Na'am.
Amma sai muka ga cewa tunda muna son mu masa uniform kyauta, littattafan su kyauta, malaman su mu rinka biyan malaman su komi gwalgwadon iko, da kayan sallar sai azumi ya zo mu masu buɗe baki, komi da ake ci na mai uba mai gata haka muke masu.
Na'am.
Wanda su da kan suna cewa gatan da ake masu ma wani mai uban bai samun haka.
Allahu akbar.
Saboda haka sai muka ga to mu dai ba mu da ƙarfi, yawanci wanda ke tafiya da wannan ƙungiya gaskiya ba su aikin gwamnati ba, ba su da wata sana'a mai ƙarfi, sai dai suna neman yarda Allah.
Allahu akbar.
Da haka suke cizgewa, duk wata suke kawowa. Wasu ma sai su yi adashi 20,000 sai su ce sun ba ƙungiya, ba za su taɓa kokon ba. Sai mun ga mu yi abin da muke iyawa. La yakallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Gaskiya.
Wata faɗa ya ce illa wasaha. Da haka sai muka rage guda 200 ɗin nan da wani abu suka koma 41 a halin yanzu. Saboda haka su muke tafiya da su. Amma in Allah ya ba mu dama muka ida wancan ginin, ko aka samu bayan Allah da suka sa mana hannu aka rufe wancan ginin aka ida, to da izinin Allah muna son wa'annan 200 mu maida su. Don yanzu babu ranar da ba za a zo mu da marayu ba cewa dan Allah a taimaka ko karatu a yi masu, ko da ba a ba su komi ba. Mu ce ai karatun shine komai. In muka cika ba za mu iya ba. Mu especially idan muka samu da an aka sai wannan filaye da muke son a siya miliyan 3 3, aka ce mana guda biyu miliyan 6 a wannan lokaci. Amma yanzu tunda dai ba mu da kuɗi ma mu san abin da zai iya yiwuwa ba, saboda an daɗe an yi mana magana, har ƙarshe dai mun ce su saida tunda ba mu da kuɗi.
To masu kallon mu, muna tare da Hajiya Magajiya, shugabar ƙungiya ta tallafawa mata musulmai tare da marayu waɗanda suke a nan nahiyar Najeriya. Idan masu kallon mu suna tare da mu, za su ji wannan ƙungiya ta tallafawa al'umma ce, musamman marayu da mata marasa galihu. Sannan kuma ƙungiya ce wadda ya kamata kai da ke da ni mu shiga cikin wannan ƙungiya domin tallafa mata. Ina kira ga dukkanin lahirin wanda ya ji wannan fira da kuma waɗanda suke tunanin ya za su yi su taimaki al'umma, su waiwayi ita wannan gidauniya domin a taimaki al'umma a cikinta. To Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa. Za mu so mu ji yawan membobi ko kuma waɗanda ke ba da gudunmuwarsu a kan wannan tafiya.
To alhamdulillah, members na wannan ƙungiya muna da officials da members wanda sun kai su 40. Sannan su kuma sai muka yi sa advisors da patrons, kusan duk wanda ke cikin ƙungiyar nan mazajen mu su ne advisors ɗin.
Ikon Allah.
Dr. Badiya, Allah ya saka mata da alkhairi, ba mu manta da ita, ita ce mace ta farko da ta fara ba mu gudunmuwa har wannan ƙungiya ta ci gaba, kuma yanzu haka muna tare da tana tare da mu. Shi yasa kullum idan yaran nan suka yi karatu su 7 a satin nan, muna rage lokacin da muke masa addu'o'i na alkhairi da duk wanda ya sa hannu a ciki da kuma wanda yake da gurin ya sa hannu, Allah ya bashi iko. Akwai wani ɗaya daga cikin advisors ɗin mu baya ne yanzu haka, ya tafi ƙasar waje, amma kullum yana bugowa lokaci lokaci, ya marayan nan.
To masu kallon mu, kun ji wannan ƙungiya wadda ke tallafawa mata tare da marayu wadda ke nan cikin garin Dandagoro a yankin ƙaramar hukumar Batagarawa da ke jihar Katsina, a Katsinan Dikko, ɗakin kara. Sannan kuma kun ji yadda muka tattauna da shugabar wannan ƙungiya, musamman kan irin yadda su kansu wannan 'yan kwamiti ko kuma 'yan ƙungiya da ke tallafawa wannan al'ummomi. Ya kamata da kai da ni da ke mu taimaka ma wannan ƙungiya domin ci gaban al'umma wannan yanki na nahiyar Najeriya. Sannan kuma za mu je a wannan ƙungiya, za mu je ɓangaren su kansu yaran marayu domin mu ji ta bakin su a yanda suke ba da gudunmuwarsu ko kuma ƙungiyar ke ba da gudunmuwa a kan karatunsu da kuma wasu al'amura na rayuwarsu.
Ya kika ji da aka ɗauke ki a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta marayu don ba ku ilimi kyauta da kyauta muku bakin gwargwado?
A gaskiya mun ji daɗi sosai, sannan suna ɗebe mana kewar iyayenmu da muka rasa. Su ma Allah ya taimake su, ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa a duk inda suke, kuma duk mai taimakawa a wannan ƙungiya Allah ya taimake shi, Allah ya biya masa buƙatocinsu na alkhairi. Musamman ma kayan azumin da suke bamu suna ɗebe mana kewa, saboda ko wani mai uban ba zai kai mu gata ba, sun yi mana gata, Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya ba su gidan aljanna.
Ta ɗebe mana ɗawainiya ta abinci, azumi, sallah, duk tana ba mu tufafi. Mun gode ma makarantar nan. Allah ya sa mu ma mu ba na gaba da mu.
To Hajiya, za mu so mu ji yawan membobin da ke tallafawa ita kanta wannan gidauniya domin tallafawa al'umma.
To alhamdulillah, wannan ƙungiya dai akwai da su shugabanni da members muna da guda 40. Sannan kuma mun yi ƙoƙari kowane wata na cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa mun buɗe wannan ƙungiya. Mun ce su ma da a samu masu tallafawa su yawaita. Babban abin da muke jin daɗi, muke godiya ga Allah subhanahu wata'ala, shugaban wannan ƙaramar hukuma na Ɓatagarawa a cikin garin Tsanni yake, ya buɗe irin wannan ƙungiya a garin Tsanni. An buɗe wannan makaranta, ya masa uniform kyauta, littattafai kyauta, ya ɗauka masa malamai, shi ke biyan malamai a duk wata 10,000 10,000. Muna fatan kowane ward su ma su kasance sun yi irin wannan yadda za a samu yawaita taimakawa da kuma kowace ƙaramar hukuma da kuma kowane sai idan aka samu wa'annan aka yawaita kowane ƙauye, lungu da saƙo, da izinin Ubangiji za a samu nagartattun al'umma.
To masha Allah. To baya ga haka, su kansu mata da ke cikin yankunan karkara, akwai wani tsari da kuka yi na ganin cewa ita kanta wannan ƙungiya ta karaɗa dukkanin ƙananan hukumomin da ke yankin?
Tsarin da muka shi ne kamar yadda na faɗa a baya, mun buɗe kowane ward Mun samu shugabanni, mun kai masu buhun gero ko masara buhu 10, haka muka ɗauka muka bi kowane ward a wannan cikin wannan azumin. Muka ce to ga abin da muka yi, shi man dalla ala khairan ka fa'ilihi, muna son mu samu wani lada, kuma muna son kuma yadda muke yi, ba gwamnati ke ba mu kuɗi ba, mu ke nema muna wannan aiki, da haka kuma ku rinka yi, ku kuma kafa irin wannan ƙungiya. To da haka ne su 'yan tsanne yanzu haka su sun kafa tasu irin yadda muke yi, kuma tana tafiya. Ba ta gara ma sun kafa, 'yan maka su ba sun kafa. To ta haka muke son mata su dage, mazaje su rinka ba mata gudunmuwa, su ba su jalli.
To Hajiya, idan gudunmuwa ta shigo ko taimako na gwamnati ko kuma wasu al'ummomi, 'yan siyasa ko makamantan haka, za ku yi tunanin faɗaɗa wannan ƙungiya ta zarce duka Najeriya?
Sosai, tunda kamar yanzu wannan ƙungiya fa akwai ta a mataki na jiha, akwai ta a kowace ƙaramin hukuma, yanzu an buɗe. Amma dama babban abin da ke matsala, dama ko ina suna son su ga sun buɗe ofis, sun gina ofis, kuɗi ne. In akwai kuɗi da masu wanda za su jajirce, insha Allah za a ci gaba. Za kuma za a yi abin da kuma duk ake tunani na alkhairi, da izinin Ubangiji za a kai inda ma ba a tunani.
Gaskiya ne.
Allah ya shige mana.
To amma mun gode ƙwarai da gaske. To masu kallon mu, kun ji dai yadda muka tattauna da Hajiya Magajiya a cikin wannan ƙungiya ko kuma gidauniya wadda ke tallafawa mata na Najeriya tare da marayu. To masu kallon mu, a madadin shugabar wannan ƙungiya Hajiya Magajiya da dukkanin mambobin da ke cikin wannan ƙungiya da kuma dukkanin wanda ya tallafa shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa ni na lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan.